Mafi kololuwar darajar a dare ake samu shine daren Lailatul Qadari, wanda ya fi watannin duniya guda 1000 falala.
Na'am.
Wannan shine yadda malamai suka yi jam'u baina kuma, kamar Imam Ibn Kathir rahmatullahi alai, haka Shaykhul Islam rahmatullahi alai. So da haka a Zulhijja ana magana akan wuni ne. A waɗannan wuna ne babu wuni din, babu wasu kwanaki a duniya da suke da darajar irin wannan wunin da ya kare yau, da wanda ya kare jiya, da wanda ya kare shekaran jiya, da kuma guda bakwai masu zuwa nan gaba da ikon Allah. Shi yasa a ka'ida ana so mu yawaita ayyukan alkhairi a wunin, in ya so a daren sai mu huta in mun gaji.
Na'am.
Saboda su a wurin ake magana. Daga cikin mafi kololuwan aikin da ake so mu yi wanda suka tabbata a sunna, a hadithai ingantacce, zan faɗe su ba tare da na yi magana mai tsawo ba saboda lokaci. Na farko shine yin azumi. Ya tabbata a sunna, ya halatta mutum ya azumin tun daga 1 ga wata har zuwa 9 ga wata.
Na'am.
Ranar 10 ga wata ya kame bakin sai je sallan idi, ya dawo kuma ya buɗe baki.
Na'am.
Kaga azumin wuni 9, shi kuma na 10 ga wata ɗan gajere ne, iya sallan idi ne. In ma ka samu inda ake idi ƙarfe 7:30 ko 8, kai kana koma gida ka gama wannan azumin. Shi kaga wani ɗan gajeren azumi ne, ɗan wada ne azumin, amma kuma sunna ne, in ka yi shi akwai lada.
Na'am.
So da haka aiki na farko shine yin azumi. Ya tabbata a sunna cewa a yi azumi guda 10, ba yadda wasu ke hana ba, ya tabbata a sunna. Na biyu, yawan ciyarwa fi sabilillahi. A cikin wannan wuni din mutum ya zama ya sadaukar da wani ɓangare na albashinsa ko na dukiyarsa da yake yin ayyuka na alkhairi. Musamman waɗannan kwanaki akwai yin kayan sallah na marayu, akwai yin kayan sallah na gajiyayyu, akwai abincin da za su ci, akwai abincin sallah. Waɗannan al'amura ne da idan ka taimaki wani sai ka canja gaba ɗaya tunaninsa da kuma kwanciyar hankalinsa a kwanakin.
Na'am.
Dukkan abin da ake yi da dukiya, idan Allah ta'ala ya baka, duk kankantanta, ka yi ƙoƙarin yin aiki a waɗannan wuni da insha Allah ta'ala. Na uku, yawan karanta Qur'ani. Mun san falalarsa, duka harafi ɗaya lada 10. A wannan wuni ana buƙatar yawaita karatun Qur'ani. Na huɗu, yawan zuwa gaida marasa lafiya. Ba sai ka san wani ba, ka je asibiti ka ga mutane a kwance, ka zaga gado bayan gado, ka tsaya ka musu addu'a. Ko da mutum ɗaya ko biyu ko uku ka ziyarta ya fi ba a yi ba. In ka samu iko sai ka samu ziyartar mutum 10 ko 20. Wani ma ka sani sai ka asibiti sai ka ashe wani kana kwance ne, baka ma sani ba. Kuma ita rayuwar duniya, idan ka ga wani ɗan ƙaramin abu ya dame ka, ba ka zuwa asibiti ne. Idan ka je asibiti ka zaga ka ga mutane a kwance ba su da wani ambition a duniya sai lafiya, sai ka gane kai yanzu ashe daman duniya ne ta ma daɗi kake da wani ambition ma a rayuwarka.
Na'am.
Suna can a kwance ba abin da suke buƙata a duniya sai lafiya. Yana da kyau a je asibiti. In kana zuwa yana ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Duk girman damuwar da ta dame ka ko kuma wani abu da ka sa a gaba, za ka ga wannan ya mantar da kai, sai ka gane hakikanin ga masu damuwa a kwance a wannan wurin. Ka je kan mutum wani ka gaishe shi ka tafi, bai ma san ka gaishe shi ba. Kamar kwana 3 da ya wuce, na shiga International Conference Center wani event, sai wani ya zo ya tare ni, jami'in tsaro ne haka. Ok, ma'aikacin media ne. Yana gaishe da muka gaisa sai ce mun, "Malam, ina godiya ne." In ce, "Me faru?" Sai ce wata 13 da suka wuce ina asibiti a kwance a coma, bai ma san inda yake ba, cewa an ce ka ziyarce ni sau uku lokaci daban-daban kana mun addu'a, kuma ni ban san shi ba.
Allahu Akbar.
Ya zauna in coma sama da kwana 100 bai san inda yake ba. Amma na ziyarce shi ɗaya har abun ya dame, bayan kwana 2 na koma, bayan sati na ƙara komawa, amma da ya farka sai aka gaya masa, sai ce iya ta neman ya mun godiya. Ka gani ban san shi ba. Kawai zuwa asibiti ne buƙata da kama na gaida marasa lafiya. Kuma Allah ya kaddara tun da na gaishe sai zama in na je wannan asibitin ba na iya fita sai na je kansa. In na je sai na yi addu'a yadda suna ta karantar, as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Na gan shi ya samu lafiya, mutumin da ya sama da kwana 100 in koma, amma ya samu lafiya ga shi ƙarfa. Wanda ko biyan ka kuɗi aka ce kuyi ko ba za ka yi ba. Za ka ce ni kuma fa na ruwanka da ni, kai ban yi magana ba. Ga shi ka karfa kuma ga lafiyar ta dawo. Na ce kai ne e asibiti kaza, e daidai waje kaza. Ya ce malam ni din ne. Ya kai ka sani? Ya ce bayan na farka aka gaya mini cewa ka zo ka yi ta mun addu'a. Har na bar wajen zan tafi yana bina yana godiya. Amma ka gani ban san shi ba. Kawai buƙata da kama ka je asibiti ka dan zaga dan ɗaki ɗaya biyu ka gaida marasa lafiya ka fita.
Amma bai manta da wannan ba. Iya daga cikin ayyuka na alkhairi da ake buƙata mu yawaita a wannan kwanakin, yawan istighfari, mu wuni muna istighfari zuwa ga Allah, yawan tasbihi zuwa ga Allah, ko astaghfirullah ko subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Waɗannan irin azkar da suka tabbata a sunna, mu yi ƙoƙari akalla wuni 3 ya kare, muna da wuni 6 da rabi a gaba, har 10 ga wata ɗin akwai falala, rana ne na layya. A magana mafi inganci, ga wanda ke da hali yin layya wajibi ne a kansa. A magana mafi inganci.
Na'am.
Wani zai ce bayi da hali, to wayan hannunka nawa ka saye ta? Ka riƙe wayan 150,000, an zo maganar layya ka ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yanzu ku ne da fatawa da yake wannan haƙƙin Allah ne. Yawwa, ka je neman aure ta ce tana son iPhone, ka ce ba damuwa. Kai ka san yadda kai alkafura ko al'imani ka nemo ka kai mata. Ni dai ban sani ba ko alkafura ko al'imani ne, wallahu a'lam. Amma dai ka san yadda aka yi ka samu. Amma mu inda matsalar take shine a ce haƙƙin Allah sai mutum ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wai shi Allah baya dora mutum abin da ba zai iya ba. Waye ce ba za ka iya ba? Ita ce tambayar, waye ya ce ba za ka iya ba? Kana riƙe da wayar naira 100,000 ko naira 150,000. Kana da mashin da kake iya hawa, akalla ya kai 100,000 da yan kai ka saye shi. Ko ma kana da mota, duk wannan kana da su. Sannan kuma ka haɗa kayan aure, in ma baka kai ba, wataƙila akwati huɗu kai, in ma ba wataƙila kai ka samu mai fuka-fuki yanzu shi kai za ka kai. Amma an zo magana haƙƙin Allah sai ka ce wai ai shi ai Allah bai dora mutum abin da ba zai iya ba. Eh, haka ne, amma matsalar shine shi kuma kai ba za ka iya ba. Na biyu kuma akwai wani perception da muke da shi, shine tunanin cewa wai gwauro baya layya. Waye gaya maka? Gwauro yana layya.
Na'am.
Bangaren yin aure sunna ne, layya ma da haƙƙinsa. To duk yadda kake da gwauro, ko da kai ne shugaban gwagwaran Najeriya, in kana da halin layya sai ka yi layya, shine abin da ya dace.
Na'am.
Sai ka yi layya. Yaya za ka dafa naman wallahu a'lam, amma dai sai an yanka. Wannan kai za ka san dabarar da za a yi. Kuma an yi layya ana so a ba da nama ɗin ga waɗanda suke ba su samu ikon yi ba. Son samu a raba naman kamar gida uku, mafi kankanta kashi ɗaya cikin uku a sadaukar da shi zuwa ga waɗanda ba su samu daman yin layya ba. Za ka samu a makwabta duk inda ake ana samun wani bai yi ba. To yana da kyau in baka da halin sayan layya ka bashi, to a ɗauki wani ɓangare mai ɗan daraja a kai gidansa. Idan aka yi zai ɗan bashi zaman lafiya da 'ya'yansa.
Na'am.
Saboda su yara a dictionary su babu kalmar babu. Yaro ɗan shekara 3 ko 4 ko 5 ya ga makwabci ya yanka saniya, wancan gidan an yi rago, kai ba ka yi ba, ba zai fahimce ka ba. Kuma su yara matsalar su ne, su ne ake cewa 'yan ba ni babu. In ka ce babu sai ce ba nin, wato ita kanta babu a ba da ita, kuma shi an bayar zai aiki da ita. So duk wanda ke da waɗannan yara ƙanana kar mu tona asirinsa, mu kyautata iya gwargwado. In kowa zai kyautata makwabtansa yana da kyau. Wani yana da hali sai sayi rago da saniya, saniyar ya rabar da naman, ragon ya ci a gida. To duk wannan al'amari ne wanda yake mai kyau. Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata wa juna da kuma kiyaye haƙƙin makwabta.
Amin. Amin.
So Litinin kaga ga azumin Zulhijja, ga azumin Litinin.
Na'am.
Ga Talata, ga Laraba, ga Alhamis. Yanzu wani ana maganar azumin da ya fara jin ulcer. Amma da bai ji ba. Shi shaidan haka yake yi. Kuma ko ba ulcer ban ya dan ji wani kuli a cikin sai ce ulcer ta tashi. Ga la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Waɗannan ayoyi muka riƙe su a lokacin sallah sai mu ce maka to ai ya dan ji cikin sa ya dan murɗa. Amma in ba azumi yake ba sai ya wuni bai ci ba, bai sha ba, bai dame shi. Amma an fara magana azumi to a nan matsalar take. Allah ta'ala ya ba mu ikon azumta waɗannan kwanaki masu albarka.
Amin.
Allah ya ba mu ikon yin sadaka da kuma kyauta fi sabilillahi. Allah ya ba mu ikon ziyarar marasa lafiya. Ya ba mu ikon karanta Qur'ani.
Amin.
Ya ba mu ikon ziyarar makabarta.
Amin.
Iya daga cikin muhimmai duka. Dukkan wasu ayyuka na alkhairi kowanne ba a toge ba. Duk aikin alheri idan ka yi shi a waɗannan kwanakin insha Allah akwai alheri. Waɗanda ka daɗe baka sadar da zumunci ba, ka ɗan sa kuɗi a wayarka ko 1,000 ne, ka yi ta kiran su minti ɗaya biyu, wallahi na kira ne mu sadar da zumunci saboda albarkan wannan kwanaki masu falala. Sai Allah ya baka ikon ladan sadar da zumunci. Saboda akwai sadar da zumunci da kafa, yanzu akwai da waya, akwai da aljihu. Duk wanda ka samu ikon yi ka yi, wani lokaci ka sadar da aljihunka, wani lokaci da kafarka, wani lokaci da waya din sai ka sadar. Allah ta'ala ya san abin da zaka iya kuma zai baka lada gwargwadon abin da zaka iya din. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.
Amin.
Za mu tashi yau da ikon Allah a darasi na 56 a cikin littafin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam Wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, babi na 37, babu ma ja'a fi sifati kalami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shi'r. Babi da ya zo yake bayanin siffar maganar manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi a cikin waƙa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا مروان بن معاوية عن عبد الله بن عبد الرحمن الطائفي عن عمرو بن الشريد عن أبيه قال: كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم فأنشدته 100 قافية من قول أمية بن أبي الصلت الثقفي، كلما أنشدته بيتا قال لي النبي صلى الله عليه وسلم هي، حتى أنشدته 100، يعني بيتا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن كاد ليسلم. Wannan hadithi ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadithi na 2255, cewa haddathana Ahmad bin Mani', Ahmad bin Mani' ya ba mu labari, kala haddathana Marwan bin Muawiya, Marwan bin Muawiya ya ba mu labari, an Abdurrahman, an Abdullahi bin Abdurrahman at-Taifi, daga Abdullahi bin Abdurrahman at-Taifi, an Amr bin Sharid, daga Amr bin Sharid, an abihi, daga babansa, kala ya ce: kuntu ridifan nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a bayan annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, fa anshattuhu mi'ata qafiyatin, sai na karanta masa waƙen baitoci guda 100, min gauli Umayyah bin Abi Salt al-Thaqafi, daga cikin maganganun Umayyah ibn Abi Salt al-Thaqafi. Kullama anshattuhu baitan, a koda yaushe na karanta baiti guda ɗaya na tsaya, qala liyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci tabbata gare ce mun hi, bi ma'ana ci gaba, hatta anshattuhu mi'ata, har na karanta baiti daidai guda 100.
Na'am.
Faƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce: in kada la yuslim, ya kusa ya musulunta. Wa kenan? Amma bai musulunta ba, shine Umayyatu ibn Abu Salt. Ya kusa musulunta amma bai musulunta ba. Duk da haka waƙensa fiyayyen Allah ya ce ƙara ne, ci gaba da karantawa, amma bai ma musulunta ba.
Na'am.
Wannan ke bayyana maka kaga kenan annabi ya ji hatta waƙa na wanda bai musulunta ba, tare da cewa kalamansa a ciki suna da kyau. Abu ya idan mutum ya karanta na Umayyah ibn Abi Salt al-Thaqafi zai ga kalamai ne masu daɗi. Ita shari'a ta Allah ce, Allah ta'ala bai kaddara shari'arsa ba. Wannan hadisi ya zo daga Amr ibn Sharid, daga babansa shine Ash-Sharid din, ya ce kuntu ridifan nabi, na kasance a bayan annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kalmar ridif shine mutum ya hau dabba sai goyi wani, kamar wanda ya hau jaki yana gaba sai sa yaro a bayansa, ko kuma ya hau doki ya sa wani a baki, ake cewa ridif. Ya ce kuntu ridifan nabi, na kasance a bayan annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ne ridifun. Annabi saboda tawazu irin nasa yakan hau jaki sai ya ɗora yara a kai. Asharit ya hau bayansa, Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu ya hau bayansa, kamar da shi kuntu khalfan nabi alal himar fa qala li ya rasulullah atadri ma haqqu Allah ala al ibad wa ma haqqu al ibad ala Allah? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. To akwai sahabbai da dama, musamman yara ƙanana, da fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi ya goye su akan jaki suna bayansa. Shi yasa akwai Abu Zakariya Al-Yahaya ya rubuta littafi musamman sunansa Ma'arifatu Asma'i Ardafin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine sanin sunayen waɗanda annabi ya goye su a bayan jaki ko doki ko abin da ya kama da wannan.
Na'am.
Sanda ya kawo sahabbai ɗaiɗai mutum 40 a ciki. Shi yasa malamai ba sa magana da matsala ta research, bincike ne kawai littafi ya rubuta akan waye da waye annabi ya goye shi a bayan jaki suna tare ko doki. Sai ka ɗauka bai da amfani, amma a wurin malamai iya da amfani, saboda wannan ma falala ce, daraja ce. A ce annabi na kan jaki ya goye ka a bayan jaki, ai daraja ce. Sahabbai kaɗai suka same shi, ni da kai ba mu samu ba.
Allahu akbar.
Kuma yadda ce annabi ya hau jaki ya ce kai ma hau bayan, kuma ya ɗora ka a baya kuna tafiya.
Duka tawali'unsa ne sa fiyayyen halitta yake hawa jaki. Sallallahu alaihi wasallam. A Abuja ba wurin jakuna. In mun koma ƙauyukan mu za mu hau jaki. Ka taɓa hawa jaki? Wa ya taɓa hawa jaki? Ko kuma ce waye bai taɓa hawa jaki ba? Ai su suka biya. A ku ji tsoron Allah ku nuna kanku, waye bai taɓa hawa jaki ba? Ina so na ga. Ko ka taɓa hawa? Na shi ka taɓa hawa? Ni na hau jaki lokacin muna zuwa jeji, muna zuwa gona.
Na'am.
Muna zuwa gonar arama, muna karatu a tsangaya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mun je da kafa muna ƙanana, ana dawowa mun sai a ɗora mu a jaki. So ni kana neman asalin gogaggen direban jaki.
Allahu Akbar.
Na tuka jaki. Ka san tafiya a kansa ma iyawa ne. Kar ka ji na ce na iya tuƙin ka ɗauka, sai ran da ka hau ka gane sai ka iya. So muka je gona muka dawo, muna dawowa da kafa wani lokaci sai a ɗan rage jaki, wani lokaci ma ɗan exchanging ake yi. Wani sun ɗan hau sai mu sauka mu ba wasu su hau. To haka ake hawa jaki, in baka hau ba da sauranka. Da sauranka sai ran da ka hau tukunna ka zo ka yi magana, amma yanzu baka hau ba da saura, mun je inda baka je ba ke. Amma dai na san tsakanin da Allah rabona da shi ya kai shekara 35 yanzu. Don haka ya ce, kuntu ridifan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kasance bayan Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, ya goye ni a bayan dabbar da ya hau, mafiya yawa kan jaki ne. Fa anshattuhu, sai na waƙa masa mi'ata qafiyatin, kafiya ɗaiɗai guda 100. Kafiya shine baiti ɓangaren farko da ɓangare na biyu. Shine ka karanta ɓangaren farko, ka karanta gabansa. To akwai kafiya wanda kuma suke a mafiya yawa lokaci suna kariya da harafi ɗai, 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 ɗai. Wani kaga an ce lamiya, wani ra'iya, wani da'iya. To duka akwai harafin da yake kariya. Iya waƙe ne in ka waƙa, ka rera waƙa, ya zama dukkan waƙen na karewa da harafi ɗaya ne.
Na'am.
Iya waƙa ne wannan. To ya ce sanda an karanta masa guda 100, min ƙauli Umayyah ibn Abi Salt, daga maganganun Umayyah ibn Abi Salt al-Thaqafi. Umayyatun mawaƙi ne na jahiliya, ya kasance daga cikin manyan mawaƙan jahiliya. Waƙensa na farko, ya yadda akwai Allah. Na biyu, ya yabi Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin yabonsa kuma abin mamaki shine akwai nuna kaɗaituwar Allah a ciki, amma ko bai shiga musuluncin ba. Wanda ke bayyana maka shari'a ta Allah ne. Ya yadda akwai Allah. Ya yadda Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya yadda a kaɗaita Allah, amma bai biya ba da kansa cewa ya shiga ba. Ya yi ta jinkiri, a ɗan bashi lokaci dai, a ɗan bashi lokaci, a ɗan bashi. Allah ta'ala bai kaddara da cewa zai musulunta ba. So shi za ga a cikin waƙensa idan yana yi, Umayyah ibn Abi Salt, akwai yabon Allah subhanahu wa ta'ala. Yana cewa majiddullah huwa lil majid ahlun. Yabo yake zuwa ga Allah, yana kiran Allah da sunansa na Allah. Kaga kenan ai tun da ya da ce akwai Allah, i'tirafi ne da akwai Allah. Tun da haka yake yabo zuwa gare shi. Yace rabbuna fis sama, kuma yana waƙe sai ya ce Allah mu yana sama. Duka ya faɗa a cikin waƙe, amma menene abin damuwa shine bai musulunta ba. Amma a cikin waƙensa akwai kaɗaita Allah. Duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauraron waƙensa, shi yasa idan Ash-Sharid ya karanta baiti da sai ya ce ci gaba, ci gaba, ci gaba. In ya ƙara karanta sai ya ce ci gaba, ci gaba, ci gaba. Annabi bai tsaye da shi, ya ce sanda ya karanta baiti ya kai 100, kaga shi ma an yi sa'a ya haddace kenan. Sanda ya karanta adadin bai abu yadda ya kai wannan. To shi yasa fiyayyen halitta yake yawan sauraron abiyat na Umayyah ibn Abi Salt al-Thaqafi. Wani littafi ne kuma aka yi na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yabon Allah subhanahu wa ta'ala da ka sani? Waye? Na'am? Al-Burda. Allah ya saka maka da alkhairi. Al-Burda littafi ne muhimmi matuƙa da gaske, amma an samu kurakurai da yawa a ciki.
Na'am.
Wanda ya rubuta sunansa Muhammad bin Sa'id bin Hammad. Shi ya rubuta Alburda. Abin da ya zo a tarihi shine ya yi jinya ce mai tsanani har ya cire tsammanin rayuwa.
Ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a. Ran nan a dare sai ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya zo da wani rigar jikinsa sai ya rufe shi, sai masa addu'a. Cutar da ba ta barinsa a kwance ma ya sarara bare bai iya zama. Gari na wayewa da ya farka sai ya ga ya tashi ya miƙe ya warke.
Allahu akbar.
To shine sai ya ware lokaci ya yi ta yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi Ya yi ta yabon Annabi sallallahu har ya wuce gona da iri wajen yabonsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda mai dalili? In ka kai Annabi matsayin ka siffar da siffar Allah, yabo kai? Ai ba yabo ba ne. In ka yaba Annabi, kai yabe shi, to kar ka wuce matsayin da Allah ya bashi.
Na'am.
Iya inda Allah ya tsaye da darajar Annabi da matsayin, sai ka tsaye da shi a wurin. Amma lokacin da ka yabe shi ka wuce wurin kuma, to ai barna ta faru. To haka yi ta yi har a cikin maganganunsu akwai wanda itiqadiyyan ana ga suna iya cire mutum a musulunci, amma kuma yayi ne da niyyar yabo. Wanda yake nuna mana muhimmancin idan mai waƙa zai yi waƙe don yayi yabo na addini, to ya tabbatar da ya karanci addinin, kuma in yayi waƙen ya nuna wa malamai gabanin kowa ya ji, a ga menene ya dace da addinin kuma wanne ne bai dace ba. In aka yi wannan zai huta da kansa daga ɗiban zunubi gobe kiyama. Amma idan kawai ya ce zai waƙe ya sake, to zai iya yin ɓarnar da za ta cutar da shi. An tambaye Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, juz'i na 6, shafin 370, akan maganganun mai Alburda mai matsayin su, ya ce akwai kalimatul kufur, kalmomin kafirci, amma saboda ƙarancin ilimi ba za a kafirta shi ba. Saboda a sunna akwai abin da ake cewa mawani'ut takfir a babin aqida. Abin da mutum ya kafirci ne, amma akwai dalilin da ya hana ba za a iya hukuncin kafirci a kansa ba. Daga ciki akwai aljahal, in mutum ya jahilci abin da ya halatta a jahilce shi. Akwai al-ikrah, tilasta mutum ya yi abin da ba haka ya so ba. Akwai at-ta'wil, ya zama abin da ya akwai tawili mai ƙarfi da zai iya ɗauka ihtimali a kansa. Waɗannan suna daga cikin irin al'amura da suke iya sa ko da mutum abin da ya yi kafirci ne, to ba za a kafirta shi akan haka ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, ba za a kafirta ba. Ana shi yasa ake cewa a ƙa'ida akwai mawani'ut takfir. So da haka Umayyatu ibn Abi Salt bai musulunta ba, amma ya iya waƙe. To kaga kenan wanda yake bayyana mana in aka samu waƙen wanda ba musulmi ba, amma a cikin waƙen bai wuce gona da iri ba, ko kuma waƙen da ya dace da addini, in aka saurara an yi laifi? Ba a yi laifi ba. Amma da sharɗi ya zama bai saba wa addini ba, bal ma ya zama an dace yana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Ana iya samun irin wanne na iya faruwa. Mutum ba musulmi ba ne, amma sai ya kafa hujja da addini. Akwai wanda na ji an zarge shi lokaci ka ya sayi kaza, ana zarge sa, ba musulmi ba ne. Ana hira da ya ce an ce ka sayi kaza, kana son ka ji daɗi, sai ce to ban aya ko hadisi ya ce kana ji daɗi, ban aya. Dan jaridan ya ce a mutane, ya ce a kar ka ce mutane, ka ban aya ko hadisi da Allah ya ce kar in ji daɗi da dukiyar halal. Sai yake kafa hujja, amma ba musulmi ba ne. Amma shi ya ce a kawo aya ko hadisi da Allah ya ce laifi yayi. Kawai abin da yake so kenan. Shi abu ne nasa na halal, sai yayi kaza, a bashi aya ko hadisi da Allah ya ce kada yi. To wanda yake bayyana maka akwai wanda ba musulmi ba, ko zama da musulmai ko kuma wata shari'a ta Allah yakan iya yin maganganun da suka dace da addini. To shine misalin Umayyatu ibn Abi Salt al-Thaqafi, waƙensa da yawa sun dace da addini. Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya. Ita waƙa, yadda na sha faɗa a baya, fasaha ce.
Na'am.
Wasu sun iya, waɗanda suka iya idan suna yi za ka tabbatar Allah ta'ala baiwa ya musu. Yanzu mafiya yawan waƙen Mamman Shata, Allah ya ji kansa, baya rubutawa. Idan zai waƙa baya shiryawa, zama kawai yake a bashi maudu'i kuma ya waƙa. Zai zauna ne kuma a bashi kuma sai ya waƙen, ba sai ya shirya ba. Akwai waɗanda sai sun zauna sun rubuta sun tisa, amma shi ko bai wannan ba zai iya zama ya waƙa. To kowane mutum za ka ga akwai wata irin baiwa da Allah ta'ala ya masa. In ka ɗauke yanzu misali Haruna Uji, ya yi ta ɗaukan halittu har irin su shamuwa ya musu waƙa. Sai ɗauki tsuntsu sai mar waƙa. Ga irin waƙensa na kainuwa da shan Allah, ba da shan mutane ba, da ko ruwa ba ta sha ba. Kawai wannan kainuwa da kake gani a cikin ruwan ita yi waƙe. Shamuwa ya mata waƙa, hankaka ya masa waƙa. Kawai halitta zai ɗauka sai ta waƙe a kayi. So a kodan da naturally Allah ta'ala ya musu baiwa da wani. Ya ce kullama an shattuhu baitan, A koda yaushe na karanta masa baiti guda ɗaya, in ji Asharid, ya karanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani baiti. Kala liyan nabiyu, sai annabi ya ce mun hi hi, ma'anar hi shine zid, kara kara, kar ka tsaya, kara. Sai ya ci gaba da karantawa, sai ya ci gaba da karantawa, sai ya ce kada ka tsaya. Hatta an shattuhu mi'ata baitin, har na karanta masa baiti ɗaiɗai guda 100 ina biyawa. Ban tsaya ba, ina yi yana ji sai ce ci gaba, ina yi yana yi ci gaba, ina yi yana ji sai ce ci gaba. Kaga baiti 100 ai yana da yawa.
Gaskiya.
Baiti ɗaya, biyu, uku, huɗu, a kai 10, a kai 20, har a kai 50, a wuce, a je 90, a je 100. Ai ka san adadi ne mai yawa. Kuma fiye yin Allah ke ce masa zidi, ci gaba da yi, ci gaba da yi, sai ka ci gaba da waƙawa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Su a lokacin waƙensu, kamar shi nasa inda ya fi burgewa, bai fa musulunta ba, amma waƙensa sun dace da tauhidi da yawa. Amma a wancan lokacin jahiliya kuma an fi yin waƙe don yabon wasu mutane ko don aibata wasu mutane. A yabi manyan sarakuna, irin waƙen su Aswadu Du'ali, irin su waƙen ainihin Saifu Daula. Duk waɗannan za a ga waƙe ne da ake yi na yabon wasu manya mutane, sarakuna, irin waƙen Mutanabbi. In kana bi za a ga waƙe ne na yabon wasu manya. Amma shi waƙensa kuma sai yana zama wani waƙe yake na tsarkake Allah subhanahu wata'ala, amma kuma bai musulunta ba. Na'am, faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce in kada la yuslim, duk da ya kusa ya musulunta. Kalmar kada, ya yi dab da musulunta, saboda da'awar Annabi Muhammad tsira da aminci sun tabbata gare shi ya isa gare shi, amma bai musulunta ba. Wa mata alal kufur, sai mutu akan kafirci. Saboda al'amari shari'a ta Allah ne, wanda Allah bai shirya da shi babu yadda ya iya. Yanzu duk technological advancement da muke da shi a duniya a yanzu, duniya ta ci gaba sosai, a ci gaba, amma wani wanda yake da wannan fasahar bai yadda akwai Allah ba. Yanzu ka duba Stephen Hawking, irin binciken da ya akan black hole. Binciken sammai da ƙasai iya cikin babban abin da ke sa mutum ya ƙara yadda da ƙudura ta Allah subhanahu wataala. Shi abin ya yi, amma da ya kammala sai ce babu Allah. Yana kokwanton akwai samuwarsa. Abu ne da ya dace ya kusantar da shi zuwa ga Allah, don akwai al'amuran da kai kasan ba sa yin kansu. Mutum ya taɓa sayen fili, gida gida kansa. Yanzu duk yadda za a maka rantsuwa ce masallacin haka kawai yayi kansa, aka ga ya kansa, za ka yarda? A bincika ne, dole wasu ka yi. Yanzu mutum ya kalli samman nan dukkaninta, ya kalli kasai, ya kalli rana da wata, da yadda aka halicce su, da yadda ake juya su, a ce babu wanda ya ka tada janareto a nan, ka ba ta ka tafi ka bar shi, mai zai kare ko bai kare ba? In ya kare, me za a yi? In ka tafi ka gaina wata ɗaya, ka dawo ka gaina, ka san an ƙara mai. To amma ita ranar nan da wata kuma a ce wai babu wanda, haka kawai suka yi kansu kuma suke tafiya da kansu, ha ba ai yaudara ta yawa. Wanda shine asalin daƙiƙanci ba kenan.
Gaskiya.
Kora samuwar Allah shine daƙiƙanci. Don fitirar halittar mutum daga shekara 1 kake gane akwai Allah.
Allah.
Yaro ba a yaye shi ba, za ka ga fitirar sa nuna masa akwai Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya.
Allah ta'ala ya samu wani lafiya.
Amin.
حدثنا إسماعيل بن موسى الفزاري وعلي بن حجر، والمعنى واحد. قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي زناد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع لحسان بن ثابت منبرا في المسجد يقوم عليه قائما يفاخر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو قال ينافح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويقول: إن الله يؤيد حسان بروح القدس، وينافح ويفاخر عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadithi Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadithi na 1657, cewa hadithi ne sahihi. Cewa haddathana Isma'il bin Musa al-Fazari wa Ali ibn Hujr. Isma'il bin Musa da Ali ibn Hujr rahmatullahi alaihim Sun ba mu labari, wal ma'ana wahidun, hanya ma'ana ɗaya ne. Kala, su biyu suka ce, haddathana Abdulrahman bin Abi Zinad, Abdulrahman ibn Abi Zinad ya ba mu labari, an Hisham bin Urwa, daga Hisham bin Urwa, an abihi, daga babansa shine Urwa bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwailid, an Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, qalat, tace, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kasance, ya ba'u li Hassan, yana sanya wa Hassan bin Thabit, mimbaran, mimbari, fil masjid, a masallaci, ya qumu alaihi, yana tsayawa a kansa, qa'iman, yana tsaye, yufakhiru an rasulillah, yana alfahari da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw qala wa yunafi'u, ko kuma ya ce yana tunkuɗe batanci daga fiyayyen halitta, an rasulillah, wa yaqulu, ya ce, inna Allaha, lalle Allah, la yu'ayyidu Hassan, iya ƙarfafa Hassan bin Thabit, bi ruhil qudus, da mala'ika Jibril, aw ma yunafi aw yufakhir an rasulillah, dalilin alfahari da kuma tunkuɗa batanci da yake wa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi. An Aisha, ta daga Nana Aisha radiyallahu anha, qalat, tace, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance, yadau, yana sanyawa, li Hassan bin Thabit, ga Hassan bin Thabit, iya ɗaya daga cikin mawaƙan fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi guda uku. Na farko shine daban Hassan bin Thabit, na biyu Abdullahi bin Rawaha, na uku Ubayy bin Ka'ab. Waɗannan su ne mawaƙan fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi. In an yi ɓatanci ga Annabi sai su zo su yi difa'i. Wa qala Allahu qad yassartu wa qala Allahu qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u shahidtu bihi wa qaumi saddaquhu faqultum ma nuhibbu wa ma nasha'u wa qala Allahu qad yassartu jundan Ansaru urbatuha al-liqa'u.
Allahu akbar. Allahu akbar.
في كل يوم من مأد سباب أو قتال أو هجاء، فنحكم بالقوافي من هجانا ونضرب حين تختلط الدماء.
Allahu akbar.
Waɗannan dukkan abu yadda kake ji na Hassan bin Thabit radiyallahu anhu manyan waƙe ne da yake yi don difa'i, tun kuɗa ɓatanci da ɓarna da baƙaƙen maganganu da ake wa Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kaga Annabi da yake da hadisai, yake da Qur'ani, amma bai gidan wani yayi tunkuɗa ɓarna daga gare shi ba, saboda waƙa tana da tasiri a zukatan mutane. Wani yanzu ya ce a ban da shi duk ustazancin da sai dai baka ji wata ba, ba sai ta Hausa ba, ai akwai waƙe na Larabci, ba ina magana sai na Hausa ba, a kowane yare in ka ji wani waƙen yadda aka yi, ai kai ka san akwai ilimi. Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati rizqal huda man lil hidayati yas'alu, isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu, hubbu as-sahabati kulluhum li madhhabun wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu, wa likullihim qadrun wa fadlun sati'un lakinnama as-siddiq minhum afdalu.
Allahu akbar.
في القرآن ما جاءت به آياته فهو القديم المنزل، وأرد أهدتها إلى نقالها وأصونها من كل ما يتخيل، قبه لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل، والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل.
Allahu akbar.
وأقر في الميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل، وكذا الصراط يمد فوق جهنم فموحد ناج وآخر مهمل، فالنار يصلاها الشقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان سيدخل.
الله.
هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل.
Allahu akbar.
فإن اتبعت سبيلهم فموفق فإن ابتدأت فما عليك مؤول.
Allahu akbar.
Wannan tambaya da aka yi wa Shekul Islam akan menene aqidar ka, aqidar sunna, sai faɗi wannan a matsayin amsa. Tsakaninka da Allah ba daɗi. Shi laifi ka ji waƙen sabon Allah ya maka daɗi.
Amma waƙen a yabi Allah, waƙen a faɗi nagarta, kuma ka ce ba daɗi, ai baka yi adalci ba, sai dai in baka ji a nisa ba. A Larabci akwai su wanda za ka je ana yi sai ka ga suna iya sa ka zubar da hawaye da idonka ko da zuciyarka. Duk yana iya faruwa. Idza ma qala li rabbi amastahayaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fa kayfa ujibu ya wayhi wa man dha sawfa yahmini usallim nafsa bil amali min hinin ila hini wa ansa ma wara al-dahri madha ba'du takfini. Waɗannan idan kana bin irin waɗannan, kana bin ma'anarsu, za ga sun dace da Allah ya ce, annabi ya ce.
Na'am.
Kuma ko a waƙenmu na mutanen Hausa akwai wanda suke dacewa. Misalin Shahadan bayan ɗazu, lokacin da yake ta'aziyar mutuwar Ciroma, sai ya ce wanda ya mutu bai yi sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba. Haka ne? Wanda ya mutu bai yi sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba, sai mun zo Ciroman Gombe. Duk wanda ya mutu bai yi sauri ba, wanda kuma bai tafi ba fa bai makara ba. Kowa me yake jira? Ajalinsa yake jira. Ai kaga akwai wa'azi a ciki. Ko magana da na faɗa sati da ya kamar wancan satin akan ɗan maraya.
Na'am.
Ya ce ƙasa mai cinye-cinye ta cinye kaka, ta cinye iyaye, a kwan a tashi wata ran mu za ta cinye. Babu wanda ba ɗauki kakanninsa ba. Kuma haka duniya take karewa har wata ran a waye gari dukkaninmu da muke nan babu wani a raye. Tun kana zuwa gidan kakarka ɗakin ta kaje ka kwana, kaje kana tsokanan ta har ta zama babu ita. Kakanka babu shi, aje aje aka fara ɗaukan iyayenka. Har a waye gari wata ran zaka waye gari ba babarka ba babanka. With time kuma mu ɗin ma babu mu ɗin. Ita haka duniya take. Na tashi na samu wasu daga cikin kakannuna, zan je in zauna na yi tsokana, in shiga ɗaki na kwana in fita. Allah ta'ala ya kaddara aka rabu, iyaye aka rabu. To ita rayuwa haka take. Amin ya hayyu ya qayyum. Kuma duk ran da Allah ya jarrabe ka rasa uwa da uba a duniya, to magana ta ƙare. Babu wata jarrabawa da Allah zai jarrabe ka wai ta girgiza ka kamar wannan. Saboda me? Duk abin da za a jarrabe ka da shi a rayuwa zai wahala ka samu wanda ya kai wannan. Shi yasa Bahaushe idan ka ce wai kana da uwa da uba sai ce to kai yaro ne, baka girma ba. In kana da mahaifiya baka girma ba, kuma haka ne. Saboda uwa ko ka shekara 100, yadda take treating yaro ɗan yaye haka ake treating ɗinka. Ina za ka je, hanya fa ba lafiya, a kar ka tafi, dare yayi, me kuke har yanzu? Ka shiga wajenta ka zauna. Za ka fita ta ce ana ruwa, ta hana ka fita, kuma ita ta fita ta kawo maka abin da kake buƙata. Kuma ba yadda za a wurinta ba ka girma. Kuma in duk duniya ta ƙi ka, lokacin take fara son ka ita. In kun kai 100, wanda ya lalace ma ake ƙinsa, to yanzu ita shi take so. Duk ya fi ku, yanzu shi ne ɗan. To ita rayuwa haka take. Har a zo a fara ɗaukan iyalanka da 'ya'yanka ko kai kanka. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. اللهم اجعل لهم ما عندك خيرا مما عندنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل لهم ما عندك خيرا مما عندنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل لهم ما عندك خيرا مما عندنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل الفردوس الأعلى مثواهم. اللهم اجعل الفردوس الأعلى مثواهم. اللهم اجعل الفردوس الأعلى مثواهم.
Kana rasulun. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله